Taru ya damule. Kullum yawan ina faɗa, matuƙar ba mu koma ga Allah, mun ji tsoron Allah, mun san cewa tabbas dukkanmu muna da hannu dumu-dumu a cikin, mu koma mu ta istighfari, mu salatin Annabi, mu yi wannan haƙuri da juriya da kika faɗa, mu koma ga Rabbal Izzati, mu san cewa babu mai yi mana sai Allah, mu fara gyara da kanmu ba, to tabbas akwai matsala, akwai matsala. Idan yau za a dawo a ce namiji ka auri mata, ka ce wai dan talauci kana so ka yi kuɗi, a ce maka wai ka ɗauki iyalinka ka je ka ba da ita za a yi cultism, an shiga tashin hankali. Abin da yasa na faɗa haka, kwanan nan bana manta, a Bauchi wani abin mamaki ya faru. Miji ne ya je, aka ce za a je a yi kuɗi da matarsa. Da za a yi kuɗi da matarsa, sai tashi aka ce amma in zai kawo ta, ya kawo ta da safe, ba a son ta ci komai, ba a cin komai, ake tsafin, ba a cin komai. Allah cikin ikonsa da da kudarsa, ba ta da hakkinsa. Wannan da ido na balki, har police station sai da na bibiye case ɗin nan, sai da na bibiye case ɗin nan, ina baki labari. Da aka zo wannan case ɗin, aka zo bayan an zo, sai shi mutumin a'a da zai je kai ta, sai yana ta bibiyanta, za a kai yara makaranta, a yana ta bibiyanta, yana bibiyanta kar ta ci abinci. Sai ta ce sai ta ci. Sai ta ce mata, "Na ce karki ce, Allah kaza kaza, yanzu za mu je mu dawo." Ya dallabe ta, "Zan siya miki kaza, ai zan siya miki." Ce, "Kai ka dame ni, ka sani da jin yunwa da safe." Ya ɗauke ta. Akwai yaran cousin ɗinta da ake ɗauka a haɗa da 'ya'yanta a kai makaranta. Da suka tafi gidan, suna zuwa sai ga cousin ɗinta ɗin tana shan koko da ƙosai. Sai ta ɗauki koko da ƙosan ta kurɓa shaf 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 shaf. Yara na fita, ta kurɓa shaf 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 shaf, ta tura ƙosai. Wannan breakfast ne ya taimake ta. Bayan an tafi, akwai abin da suke gwada jiki, suka gwada, sai aka samu cewa ita ta ci abinci. Ana gwada mijin, sai aka samu shi bai ci abinci ba. Mijin ne aka tafi da shi, aka ɗauki kuɗin aka ba wa matar. Aka ɗauki kuɗin aka ba wa matar, ta kama ta tafi, ya kashe kanshi da kanshi. Ta ɗauko kuɗi ta zo ta ba wa babanta, a ce gashi gashi. Aka fara ba da labari, abin tsoro, abin al'ajabi. Kin ga wannan guda ɗaya? Saboda halin talauci da muke ci, muna kauce hanyar Allah. Yanzu akwai mijin da na sani ya samu karyan arziki a wannan Abujan, a wannan Abujan ya samu karyan arziki. Sai wani abu ya faru. Me ya faru? Ya ɗauki matarsa, ya ce mata zai kai ta wani guri, ya je ya kai ta wani guri, za a je a yi wani abu kaza kaza. Amma duk abin da suka ce mata za su yi a wurin, ta yadda ta ce za su yi. Aka kama hanya, aka je ta samu wasu mata irin sophisticated women ɗin nan masu ji da kansu. Ta gani kyakkyawa ce matar haka. Sai aka ce mata, "Juya mu gani." Sai ta juya. "Ta bayanki, daga hannunki, kaza kaza kaza, yi dariya mu gani, mu ga haƙoranki, mu ga kaza kaza, buɗe idonki, kaza kaza," kamar wani asibiti. A gama duba, sai wata da take gefe, sai ta aka ɗauki hoto aka yi wa, sai ta rubuta, sai ta ce wannan yayi kama, ta yi kama da request ɗin Alhaji Wani. Sai aka rubuta. Sai ɗayan sai ta ce, "Ai Alhaji Wani baya nan, ya tafi Turai." Ce, "Eh, ba komai, ku bata miliyan 1, let her take care of herself kafin miji Alhaji ya dawo." Ki duba wannan irin masifa, dan Allah balki, ki duba irin wannan masifa. Miji ne ya ɗauki matarsa ta sunna, uwar ƴaƴansa guda biyu, ya ɗauka ya je kai wannan masifa. Aka signing pipe saboda talauci. Aka signing pipe pipe pipe, aka signing, aka bashi. Ta ce, "Gashi sun bani check din 1 million, amma dai wane ina gani fa kamar wannan."